Shi ma kiɗa ne za a yi maka koko a fili ne za ka fito ka tsaya ka?
Eh, shi rap attack za ka fito ne ka yi iya waƙoƙin da za ka iya, rap ne zalla. Shi kuma rap battle za ka fuskanci wani ne, kana me yana ma, kana me yana ma. To duk wanda ya fi wani zama gwani, ya fi wani iya kalamai masu ƙarfi haka, to shine zakaran.
Yanzun aƙalla a kasara ka sama shekara nawa wannan harka?
Eh, to ni dai na gama secondary school ne a 2010. To amma abun bai irin shiga jikina sosai ba sai lokacin da na je Abuja a 2012 kenan, sai na ɗan fara gwadawa haka, na fara gwadawa zuwa irin 2013 shine na shiga abun gadan-gadan.
Haka yake, Malam Suraj. Aƙalla a kasara, a wani irin waƙoƙi ne ka fi fuskanta, ka fi yi?
Eh, to gaskiya ni ina yin Hausa hip hop ne, ana ce mai Ingausa ko? Hausa hip hop haka. Eh, nakan yi waƙa kamar irin akwai a waƙa na wani Maiduguri zan koma, wannan na yi ne sabida in isar da saƙo ga mutanen da suke jihar Maiduguri, har da su Yobe, Adamawa da Kano, mutanen da suka rasa rayukansu da wanda suka yi rasa iyalansu, family ɗinsu da wasu abubuwa. Akwai wanda nake na nishaɗantar da mutane kuma ina isar da saƙo a duk cikin waƙoƙina.
To haka yake, Malam Suraj. To mai saurare, kar ka ce ka manta ka shafa, kana tare da gidan rediyon Jami'ar Jihar Kaduna ne akan mita 98.5 zangon FM, wanda take watsa shirye-shiryenta a nan Jami'ar Jihar Kaduna da take kan Tafawa Balewa Way, unguwar Rimi. To Malam Suraj, bari mu gangara ɗaya daga cikin baitukanka, kusan wanda ka ma faɗan ma masu saurare sunanta, don mu ji me take ɗauke mana da shi a daidai wannan lokaci. To masu saurare, gare ku.